Bari mu tattauna akan abin da ya faru jiya a Maiduguri, bomb da ya blast a Maiduguri. Shin tambayan da za mu yi a nan shi ne, me yasa a hankali yanzu Boko Haram suna dawowa a Maiduguri, bayan a lokacin Buhari, Buhari ya yi degrading ɗin Boko Haram zuwa 90%, Boko Haram an ci ƙarfinsu, sun koma Sambisa Forest? Abin da muke fama da shi shi ne wannan 'yan ta'addan Fulani da suke jeji, bandit da suke yankin North West, arewa maso yamma. To me yasa Boko Haram suka dawo? Tambayan da za mu yi wa kanmu shi ne, idan kuka iya tunawa, wata ɗaya da ya wuce ko kuma wata ɗaya da rabi da ya wuce, sojojin Amerika sun zo Najeriya. An turo sojojin Amerika guda 200, aka ce za su zo su koya training, dabarun yaƙi wa sojojin Najeriya. Amma duk lokacin da suka dawo ɗin nan, sai muka ga cewa an tura su Bauchi, an tura su Maiduguri, amma sai muka ga cewa Bauchi a waɗansu ƙauyuka an fara bandit sun dawo a waɗansu ƙauyuka, sun fara ɗaukan mutane, an fara kashe mutane. Maiduguri Boko Haram ya dawo. In fact, sati ɗaya da ya wuce sun kashe kusan sojoji 100, sun har da manya manya masu manya manyan muƙamai, an kashe su ya kai 40. Ba a jima ba, kwana 2 aka ƙara kashe manya manyan sojoji. To tambayan da za mu yi wa kanmu shi ne, me yake faruwa? Shin zuwan sojojin Amerika Najeriya ne Boko Haram da kuma ta'addanci ya ƙaru? Ko kuma sake yafewa 'yan ta'addan da aka yi, aka sake su kwanaki kusan 5,000 ne ko 4,000, an yafe wa Boko Haram wanda suke prison, aka yafe musu, aka ce an yafe musu, aka sake su a cikin jama'a. Wato gwamnan Borno ya yafe musu, aka sake su, su ne suka ƙara recruiting suka dawo suke yaƙan mutane? Tambayan da za mu yi wa kanmu kenan. Na farko shi ne, El-Rufai ya ce ba a yafe wa ɗan ta'adda, ɗan ta'addan da za a yafe mishi shi ne wanda ya mutu, wanda aka kashe shi. To ni am a professional social worker, a aikinmu akwai abin da ake kira rehabilitation and reintegration. A aikinmu in an ce maka wannan mutumin ex-convict ne, wannan mutumin ɗan ta'adda ne, ko kuma ɓarawo ne, ko kuma wani ya yi wani abu mara kyau, ko kuma yana da ciwon hauka, ko wani abu makamancin haka, ana so a shigo da shi cikin mutane. To akwai hanyoyin da ake bi a shigo da shi cikin mutane. Na farko shi ne za a yi rehabilitation nasa. Shi kuma rehabilitation a hankali ne za a zauna da shi, ana ba shi, za a yi counseling nashi, ana ba shi possible suggestions, ana ba shi shawarwari masu kyau, ana zama da shi, sannan kuma ana ƙoƙarin sa mishi halaye masu kyau, ana conduct community guidelines, irin halayen da ya rasa ana ƙoƙarin cusa mishi. Yau da kullum ana zama da shi, ana cusa mishi, ana cusa mishi. Sannan a lokacin bayan an cusa mishi, ana kuma ƙoƙarin cewa bayan ya koyi hali mai kyau, wani sana'a za a sama mishi, kuma ana bibiyan shi fa. Wannan shi ne rehabilitation, ana bibiyan shi. Bayan ka yi rehabilitation, sai ka zo ka yi reintegration. Reintegration kuma kana so ka kawo shi familinsa kuma da community nasa. So community nashi already yana da tabo, ana kallon shi ɗan ta'adda ne ko ɓarawo ne ko wani abu makamancin haka, abu mara kyau. To ya za ka yi ka cire tunanin mutane cewa wannan ɗan ta'addan ba zai sake ta'addanci ba? To ka ga abu ne mai wahala, abu ne mai wahalan gaske. Abubuwan da za ka yi na farko shi ne dole ne ka cire mishi, ka yi reducing radicalism, wannan ta'addancin da yake. Ta yaya za ka cire masa? A hankali za ka zauna da shi. Bayan ka zauna da shi, kana ba shi shawarwari, kana instilling mishi halin, malamai suna zama da shi, suna koya masa abu mai kyau da mara kyau, wato suna instilling ɗin good character a jikin shi, suna gaya masa wannan abun da ka yi abu ne mara kyau, wannan abu ne mai kyau. Bayan ana koya masa, sannan kuma ana koya masa yanda zai yi sana'a, yanda zai zauna da sana'a. A haka ba a sake shi ba fa, ana bibiyansa, you understand? Saboda ana so a yi mitigating ɗin stigma, tabon nan da yake da shi wa mutanen da suke kallon shi a matsayin mutumin banza. Dole a hankali a hankali Ana ƙoƙarin cire masa, an keɓe shi a wani wuri, ana bibiyansa, ana duba yanayinsa. Ba wai an sake shi ba ne an ce an yafe mishi, a'a, ana bibiyan shi ko da har iya rayuwan shi ne za a ringa bibiyan shi. Bayan malamai suna mishi wa'azi, ana tunanin cewa ya canja ne, ana bibiyan yanayin mu'amalan da yake yi, inda yake zuwa, you understand, ana barin shi yana zama cikin mutane amma ana bibiyan shi, ya kuma zama cikin familinsa ana bibiyan shi. Da zarar an ga ya kauce ko ba za a bar shi a cikin jama'a ba. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine na lura tun lokacin da sojojin Amerika suka zo, Boko Haram suka dawo, ta'addanci ya dawo a North East. Ku yi tunani, ta'addanci ya dawo a North East. Bauchi an fara kidnapping, an fara kashe mutane. Borno an fara kashe sojoji da jama'a. Ku duba mutanen ƙauyukan nan, Monguno ne ko ina ne, inda mutanen ƙauyuka har jariri ake kashewa. Ana kashe yara, jarirai, mata, ana kashe sojoji, an shigo cikin gari yanzu bomb blast ya fara. Shekara nawa da ka ji an ce bomb blast? Shekara nawa? Ya fi shekara 5 baka ji bomb blast ba sai yanzu. Ina tabbatar muku cewa Hillary Clinton, former secretary to the US, ta yi confirming cewa su suke sponsoring ɗin Boko Haram da duk wani organization bandit ɗin nan da ke ganin su nan, su suke sponsoring nasu, su suke taimakon su da makamai, su suke koya musu yadda za su yi ta'addanci. Ita ta faɗi da bakinta. So ni a tunanina ina ganin wa'yannan sojojin 200 da aka kawo nan ba alheri ba ne, ba alheri ba ne, wallahi ba alheri ba ne. Ba za ku gane magana na ba, za ku ga ba duk inda Amerika suka zo, duk inda Amerika suka zo wurin kwantar da hankali, to tashin hankali ake samu. Ba a samun kwanciyar hankali, wurin tashin hankali ake samu. Idan sun bar gun ne ake samun kwanciyar hankali ko kuma ake samun raguwan ta'addanci a wannan wuraren, amma an fi samun tashin hankali. Wannan shine maganan gaskiya. Zuwan Amerika ya ƙara ta'addanci a North East, arewa maso gabas, ta'addanci ya dawo zuwan wannan mutanen. Shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace.